Da girman daraja irin tasa, to suke kawo wannan. Sai kuma wani malami yake cewa a'a, babu wani hadisi dai inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi yana da shayi. Kuma sai ya ci gaba da maganganu wanda har ya kai ga cewa a magana sai yana cewa hatta kafirai ma ana haifuwarsu da shayi ko da kaciya, sannan kuma ana haifar wasu ma da ido kaka baka kamar akwai kwalli. To wannan magana ta dan jawo matsaloli da yawa, kusan har an ma sa kwamiti yanzu a zauna akan matsalar. Ina ga tunda malamai sun yi maganganu akai, kamar kada ya zama ana kwan gaba kwan baya. Kuma mu da yake ba malamai ba ne gaskiya, so akwai tambayar da ta riga ta fi ƙarfin mu, sai dai kawai a yi mata shafa shafa kawai. Abinda shi malamin yake bayani a kai, da tsakai da Allah na saurari karatunsa, abinda yake magana a kai shine cewa idan kana so ka fito da martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ka fito da matsayinsa, to bai wuce ka kalli abin da Allah ya masa ba. Annabi sallama baya buƙatar a ƙirƙiro wata ƙarya a dangana masa a ce kaza ne, baya buƙatar wannan. In dai kana neman girmansa ko darajarsa ko fifikonsa ko albarkarsa ko falalarsa, baya buƙatar kai masa ƙarya. Sai yake cewa idan aka ce kawai Allah ya aiko shi annabi ne, ya ce wannan kaɗai ta isa. Kuma gaskiya ne, domin annabta da sayanta ake yi, da mutane da yawa sun yi yaƙi akan sai sun sayo ta wallahi, inda sayan annabta ake yi da kuɗi. Haka nan idan da kwato ta ake yi saboda ƙarfin tsiya, to da an yi rigimar da jama'a sai sun kwato wannan matsayin na annabta ko na risala. To amma Allah ne yake zaɓa. Idan Allah ya zaɓa kuma Allah ya zaɓe kuma zaɓe kuma ya gama. To Allah ya zaɓe shi a matsayin annabin wannan al'ummar, kuma annabin da ya fi kowane annabi ma. Su wannan kadai ya isha annabi martaba, wato da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. So baya buƙatar ka ƙirƙiro wata ƙarya kuma ka dangana masa ka ce ai annabi kaza ne. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, daga cikin abubuwan da Allah ya masa, ya bashi alƙur'ani. Ƙur'ani nan da ya bashi, Annabi sallama bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Inda za ka yi masa rubutu na rubutu haka na larabci, ka rubuta masa, bai san shi ba, bai sani ba. Amma kuma Allah ya tara masa wannan ilimin, ya ajiye masa alƙur'ani a cikin zuciyarsa, kuma ya karantar da shi. So ba shi alƙur'ani kawai a matsayin mu'ujiza, ita ma wannan kaɗai ya isa annabi, wato ya ishe shi girma da daraja da matsayi. Abu na uku, Allah yana aiko annabawa zuwa ga mutanen garinsu ko ƙauyensu ko kuma yaransu kawai. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi li yubayyana lahum. Da kuma wancan hadisi da yake cewa innal abin nan innal anbiya qabla yursaluna, ko wani annabi kafin ni ana aiko shi ila ummati, zuwa ga al'ummarsa. Wa inni bu'istu, ko an aiko ni ila nasi kafa, duk duniya. So an aiko manzon Allah ga duniya gaba ɗayan ta kaf, ba wai shi annabin Larabawa ba ne kawai, annabi ne na duk duniyan nan kakakaf. Annabi Muhammad sallama nasu ne, shi aka aiko domin su. Wannan ma in ka hada da wannan, duk wani girma da kake nema a nan gurin ya haɗu. To bayan wannan kuma idan ka duba a cikin Alkur'ani, Allah ya manganu da yawa akan manzon Allah. Misali ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah da kansa ya faɗa, ya ce kai Annabi Muhammad kana kan tadoji masu girma, wato kana da wasu halaye masu girma. Ma'ana halayen manzon Allah halaye, Allah da kansa ya ce hali ne mai girma, ma'ana halin manyan mutane gare ka. Wannan kadai ya isa wato martaba da daraja ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baya buƙatar ka ɗauko wani abu can ka kawo, kamar yadda mutane suke cewa an haifi Annabi sallama wa na na Amina da ta haife shi ta ce na haife shi ba shi da wani abu a jikinsa, wato abin nan la azan, babu wata ƙazanta tare da shi. Sannan kuma na haife shi muhtatanan masruran, abin nan mai wannan, na haife shi yana da shayi, sannan kuma an yana da abin nan ɗin wannan cibiyar sama a yanke, sannan kuma ha'ilau kuma na haife shi, sannan a lokaci guda na haife shi da ya sako Kawai sai ya zauna, ba a kwance, sai ya zauna ya zama sadar da ƙauye har da ƙafa. Duk wa'annan baka buƙatar su, annabi baya buƙatar wa'annan abubuwa ne. Wai da a ce wato in baka faɗi wani abu ba na ƙarya, wai ka ce kamar ba za a girman manzon Allah ba. Annabi baya buƙatar ƙarya wani mutum, ko baya buƙatar wai ka zo ka kawo wata magana wadda ba ta shafe shi ba. So to duk hadisin da kusan akwai hadisai da yawa da suka yi magana akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an haife shi da shayi. To shi wannan malamin sai ce ai hatta ayan arna ma ana haifa su da ayan kafirai ma ana haifa su da shayi, wanda kuma wannan wanda ya san abin nan haka ne, ana haifa mutane da shayi wanda ba ma annabi. Wato yana so ya ce ba wai haihuwar annabi da shayi ne zai sa ka ga darajarsa ba, a'a, wannan baya cikin darajoji. Domin wato in aka ce darajar annabi, wato zai samu wani abu ne wanda shi kaɗai ya shafa, ba ya shafar kowa wallahi. Shine darajarsa, shi kaɗai yake da shi, ba ko ba wani mutum wanda zai samu. Idan har ko da kai a matsayinka na musulmi za ka samu wannan abun, a ce kana da shi, annabi na da shi, to kuma ai ba za ka kira wannan abun a matsayin wani abu ba. Yau eh, bai zama wani abun mu'jiza ba yau. To amma ana faɗar abin da yake annabi ne kaɗai ya same shi. To sai ake cewa wato abubuwan da hadisan da aka samu na cewa manzon Allah sallama an haife shi da shayi, hadisai ne gaba ɗayansu babu wanda ya inganta a ciki. Ibn al-Jawzi, abin nan Abul Faraj Ibn al-Jawzi ya yi maganganu akan hadisan cewa babu wani hadisi da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an haife shi maktunan, abin nan masruran, an haife shi wato maktun, yana da shayi, sannan kuma masruran kuma wato surrarsa, abin nan cibiyarsa ita ma a yanke. Sai ce la yasihu fi hadha al-babi shay, ba wani abu da yake inganta a cikin wannan. Sannan kuma sai ce ha ilau, sai kuma zai ce kuma wa laysa hadha min khawasihi sallallahu alaihi wasallama, wannan cewa wai a haife shi da shayi baya cikin abin da zaka ce annabi ya keɓanta da shi, wato khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa inna kathiran minan nasi yuladu maktunan, da yawa daga cikin mutane ma ana haihuwar su da wannan abin. Dan ko a cikin tafin littafin mu na Malikiya za ga ana karantawa cewa idan aka haifi mutum da kaciya, me ya kamata a yi masa? Wasu malaman suka ce idan an haifi shi, idan wannan fatar, idan fatar ta rufe wurin da kan abin ɗin nasa, wato kan gaban nasa, zakarin nasa, in ya zama ta wuce wannan, to a je a gyara ta, a ciro, ya zama cewa abin ɗin ya fita. In kuma bata wuce, wato tana normal irin kamar yadda ake idan an yi mutum shayi za a ga kamar haka take, suka ce a bata. Wasu suka ce a tunda yin wannan kitan ɗin sunna ne, ko da wuka ce a samu a shafa ta a kai, a dai kama abin a dai shafa a kai, a ce an yi masa shayi saboda sunna ce mai ƙarfin gaske. Domin shi Imam Abu Hanifa yana ganin ma wajibi ne, ya ce domin babu wani abu da ya wajab da ya ba da dama a buɗe wa mutum al'aurarsa. Yace matuƙar ko da yaro ne kuwa ka buɗe masa al'aura haramun ne, yaro ƙarami ka buɗe masa al'aura ka gani, ya ce aka yi wato wani abin haramun ne a musulunci. To sai ke cewa in har addini zai ba dama a buɗe wa yaro al'aura, to wannan buɗewar kaɗai abin da za a yi ya zama ya gwada cewa wajibi ne, don inda ba wajibi ne ba za a ce a buɗe haram a gani ba. Ba sai ko an fahimci abin da shi yake nufi. So shi yana ganin wannan abu, wato yin kaciya wajibi ne. Saboda haka shi sai wasu malamai suka ce a sa ko da wuka ce kawai a sa haka nan a dan ɗora a kai, a shafa ta haka, a shafa ta, a ce dai ya dai samu alamar wuka ta ɗan taɓa jikinsa. Duk da kuma cewa shi Ibn Jauzi din daga baya kuma ya zo altafin nasa, kuma sai ya dawo kuma yake cewa eh, akwai hadisai da mutane suke ta gano akai cewa annabi an haife shi wato abin nan yana da shayi. Sai kawo akwai manganu ina irin nasu Alhakimin Nisaburi, wanda shi Hakim yana cewa ma qad tawatarat al ahadith, wato hadisai sun yi samu, wato an samu tawatarancin hadisai akan cewa manzon sallama an haife shi maktunan. To sai Alhafiz Ahmad Shakir da ya zo da ya kalli wani abin sai ce ni ina mamaki ya za a samu tawaturanci Ya za a samu tawaturanci? Wato idan aka ce hadisi mutawatir ne, ma'ana hadisin da jama'a da yawa suka rawaito, yana da ƙarfi, ya fi hadisi ahad ƙarfi. Ya za a samu tawaturanci akan abin da bai tabbata ba? Sai ce sai daga baya na duba na ga oke, abin da yake nufi shine wato yayi yawa a bakin mutane cewa an haifi manzon Allah sallama da wannan shayin, ba wai don cewa a hadisin ne yake mutawatiri ba, ba rawaito shi ba ne. A wato abin nan din da yayi ne ala alsinin na azumna ala alsinin na, saboda maganganun mutane da suke ta yawan yi akan cewa an haife shi da wani abu, shi yasa ake faɗar wannan magana. To daga ciki shi ma yake cewa babu wani hadisi a cikin wannan babin da ya inganta kwata-kwata, babu. Da yawa daga cikin hadisan mawdu'ai ne, wato hadisan ƙarya ne da yawansu, waɗanda suke da ɗan haske-haske, wato in ƙanana ne wanda suke da su ma hasken nasu ba wani haske ne mai yawa ba, su ma dai da ifai ne. Babu wani hadisi da yake ya tabbata gaskiya a cikin abin nan. Daga ciki wato akwai irin su hadisin da Abbas ya ruwaito, hadisin Abbas ya ruwaito shi wanda cewa an haifi manzon Allah sallama muhtatanan shi ma masruran, wato an haife shi yana da khitan, yana da shayi, sannan kuma an yanke masa cibiya, wato yankakke cibiya, ba a masa komai ba. To wannan hadisin gaskiya bai inganta ba. Akwai wani mutum da ake masa Yunus ibn Ata a cikin marwatan hadisin, Yunus ibn Ata, kuma malaman hadisi suna ganin cewa wato mutum ne wanda yake yaza'ul hadith, yana kago hadisan ƙarya. Shi wannan mutumin Yunus ibn Ata al-Makki suna ganin yana kago hadisan ƙarya, so an yi masa jarhi. Idan ce jarhi shine an yi masa suka. Malaman jarh wa ta'dil sun soke shi cewa mutum ne wanda ke min al-wadda'i, to yada'ul hadith, yana kawo hadisan ƙarya. Wanda hadisin nasa za ka same shi a cikin shi wannan hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad wa amma da isnadin da shi wannan mutum yake ciki, Yunus ibn Ata. Sannan kuma Al-Khallal shi ma ya rawaito dai the same hadisin, amma dai hadisin bai inganta ba. Akwai hadisin Anas ibn Malik wanda shi ma yake cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wannan shayin, ko kuma a ruwayar cewa ni Allah ya fifita ni da sauran mutane cewa an haife ni ina da shayi, a ruwayar Anas bin Malik. Amma shi ma hadisin gaskiya bai inganta ba, saboda a cikin isnadin shi ma akwai Sufyan, akwai mutum ana ce masa Sufyan ibn Muhammad al-Fazari. Al-Fazari shi ma mutumin wahi ne, wato mutum ne wanda yake yana rawaito kwamacala, wato baya da hadda mai kyau, baya da karatu mai kwalwarsa, ba ta da kwari. So yana iya ɗauko dama ya haɗa ta da hagu, ya ɗauko hagu ya haɗa ta da dama, ya ɗauko gaba ya kwamsa ta da tsakiya ko da baya. So shi ma malamai sun yi maganganu a kansa sosai akan cewa wato hadisansa baya da za su zama sun zanto cewa sun inganta kwata-kwata. Shi wannan hadisin nasa akwai yana a cikin al-Mustadrak na Hakim da kuma littafin Sunan na Abu Nu'aym, abin nan kai, littafin Abu Nu'aym al-Hilya kenan ko. Akwai hadisin wannan, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Huraira shi ma yana cikin Mustadrak na Hakim cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wato shayi shi ma. To amma shi ma dai hadisin shi ma bai inganta ba, domin akwai Muhammad ibn Kathir al-Qurashi a ciki. Shi ma dai ana ganin wato mutum ne mai ruwaito hadisai wanda suke rubabbu, ba mutum ne wanda yake da kwari ba. Duk mutumin da yake, idan aka ce mutum yana ruwaito hadisi rubabbe, wato ma'ana saboda ƙoƙarin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malamai suka yi, da ƙoƙarin kare darajarsa da kuma karatun da aka nakalto da addinin nan, yasa suke tacewa. Idan baka da kwarin hadda ba a karɓi karatun ka gaskiya, ba za ka rawaito hadisi ka manzon Allah ya ce ka za a yi da kai ba, in dai an san kwakwalwarka ba ta riƙe abu, wato an san baka da nutsuwa, kuma kana da gafla, ko kana da fartsar gafla, ko kuma kana da za'af. Za'af shine zan ci abin da zaka haddace, in an baka hadisi 100, idan ka dato 50 a gurin su baka da kwari, baka da kwari. Inda zaka rawaito 70 ma ba kasafai za su dogara da kai ba idan akwai masu haddato 100.
In za ka haddace 70, bayan kuma akwai masu haddace 100 ko kuma 99 su manta ɗaya tal, to a gurinsu wa'annan sun fika. To ko mai haddace 99 ya manta ɗaya, mai 100 ya fi shi. Idan mai 100 zai ce dama aka yi, shi kuma zai ce hagu aka yi, na mai 100 za a ɗauka. Su haka malaman hadisi suke. Wato shi sa suke wato ƙoƙarin kare wannan addinin ne yasa idan mutum yana da wani aibi sai a ije shi, a ce a ba za a aiki da hadisin kamar domin ba tabbas. Gara mu riƙi waɗanda suke da amana sannan kuma suke da ƙwaƙwalwa suna riƙe abin da gaske. To wannan shine dalilin da yasa suke wato malamai suke ajiye hadisan waɗanda suke ba su da ƙwari a cikin ruwatul hadith. Daga cikin wanda suka rawaito hadisin nan na shi Abu Huraira akwai Isma'il ibn Muslim al-Makki, shi ma dai da'ifi ne wanda kowa ya sani, don da ya karanta abin da taman jar wata adil yana iya ganewa. To shi wannan hadisin yana nan a cikin abin nan littafin Ibn Asakir, shi ya rawaito shi. Akwai hadisin Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar, shi ma akwai hadisi shi ma da wanda ke magana akan cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi. Shi ma dai riwaya ce wata ke ba ta tabbata ba, domin waɗanda suka rawaito hadisin a cikin chain of translators ɗinsa akwai rijal la yu'rafun, wato majhulin ne, majhulun, ba a san su ba. Idan aka ce ka rawaito, a ce da kai wani mutum ya zo nan, a wani mutum a can ɓangaren ya zo ya ce kaza, to wani mutum ai ba san shi ba. Inda ba san shi ba ko dan me za a ɗauki wannan karatun? Ba za a ɗauka ba. Sai to ka zo ka irin wannan mutumin da aka ce an rawaito hadisi, an duba a cikin rijalul hadith ba a san shi ba, ba wani wanda ya yi wani aiki a kansa, wato ba wanda ya codifying ɗinsa a cikin codification da ake yi na ilimin hadisi. Nobody had anything about him. To wannan mutumin ba a ɗaukar karatunsa, za a ce ba a san shi ba, domin ana ruwayar hadisi mutanen da aka sani ne.
Wato malam, kamar mutum ya zo ce shi dakta ne na magani kuma makarantar da
Irin wannan ba, to kaga ya za ka karɓa? Mallam ya ce abu ta zo ce shi likita ne, sadaka yana ba da magunguna, amma aka duba za ka ce bai karatu a wata jami'a ba, ba inda aka sai karatu, amma ya ce shi Dakta ne har ma yana ba da magunguna, yana tiyata. To kuma sai ka zai kwanta ya buɗe ba ciki, kaga ba zai yi ba. To na
An ce zai iya manta kayan aiki a ciki.
zai kwayu, zai yiwu ku a manta kayan aiki a ciki, domin ka ba da wannan dan dagaji
Gyara samun sa.
shi ne fa haka yake. Akwai hadisin Abubakar ta shi ma an rawaito hadisi cewa ya rawaito, an rawaito cewa daga gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi an haife shi shi ma da shayi sannan kuma da yankakkiyar abu nan, amma wannan hadisin mawqufi ne, bayan wakafinsa kuma akwai zafi, akwai rauni a cikin rijalul hadithin. To gaskiya dai babu wani abu wanda yayi ƙarfi, yake da ƙarfi a gurin yin magana dangane da abin nan da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, babu. Sannan kuma in ma hakan ne, baya cikin abin da zaka kalla ka ce wannan abin mu'jiza ne, tunda jama'a da yawa suna samu. Wato baka kallon kamar ka ce ne manzon sallama yana da in yatsu guda guda biyar ko? Saboda haka ce ai saboda falalarsa, saboda abin ɗinsa, mu'jiza sai in yatsunsa ma guda biyar ne, saboda mu'jiza ma idansa guda biyu ne. A to me kake cewa? Ina wata ban gane. A amma idan ka ce a Annabi Muhammad sallama Allah ya zaɓe shi da kansa, ya aiko shi a matsayin annabinsa, ka gama. Wannan kadai ta fi ƙarfin komai da ka sani a duniya, a matsayin cewa wato girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kaddararsa, wato da abin da ɗinsa. Sa'an nan kuma wato yadda mutane suke ta ƙoƙarin faɗar wa'annan abubuwa ɗin har raina yana neman ɓaci ni, ina kamar matsala ce ta malamai. Idan misali wani ya ce kaza, to kamata a maida abin zuwa gurin malamai, su masana, su sai su mana bayanin yaya wannan abin yake ko. Amma yau, amma kada zai cewa wani malami yayi magana kuma ga mu irin yan dagaji ku zo mu zo muna ta maganganu akai, mu ce a ai wani kaza ne, a zo har da zagi da tashin hankali da fada da waye. Wallahi ilimi ba haka yake ba. Na ɗaya kenan. Ok, kaman kai kan na wuce.
Akwai da Allah subhanahu wataala ya ce ana bashar.
Ya ce?
Ya ce ana bashar, shi mutum ne.
Eh.
Kuma akwai inda
Qul inna ma ana bashar, qul inna ma, eh.
Cewa ni mutum ne ba? Eh.
Ga mu'jiza ta ƙarshe wanda in ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Musulunta za ka yi.
Amma sai ka faɗe shi. Duk wannan yana cikin falalarsa, duk wannan yana cikin girman manzo, wato falalar manzo cewa hatta wato ambatansa kawai da ake sawa a wasu gurare, ba za a taɓa kiran sallah ba sai an ambace shi. Ba za ka shiga musulunci ba sai ka ambace shi. Ba ka tabbata a matsayin mutum mai wato mai imani sai ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ambatan da Allah ya ce warafa'ana laka dhikrak, mun ɗauke wato ambatanka, su ne irin wannan abubuwa nan cewa a kira sallah ana ambatansa, a guri kaza ana ambatansa, la ilaha illallah a cikin abin nan kalmar shahada ana ambatansa, ga sunan dai
Na ambaci sunan shi a mai salati.
a yi masalati duka irin waɗannan abubuwa dan ya gwada cewa wato yana da fifiko da daraja.
Sai kuma Allah ya ilmantar da shi, sai kuma ya ilmantar da bayan Allah.
Haka yake mana, haka yake mana, shine annabin al'ummar ai. So sai da shine annabin al'umma, shi yake karantar da mutane. Shi yasa ake cewa ai ba za ka yi bauta ga Allah ba sai ka yi koyi da manzon Allah, sannan bauta ka take za ta karbu daga ai haka yake.
Ilimin daga wajen shi.
So abin da nake so na ce shine wato waccan matsalar da aka yi magana akan ta gaskiya, inda ake da kuskuren shine gurin da shi malamin ya dan alakanta abin da cewa ai da ana kusan akwai kamar akwai yar atifa haka, akwai dan bacin rai a lokacin da yake magana, kuma dan adam ne, zai cewa dan adam wato yakan yi daidai, yakan kuma yi ba daidai ba, yakan yi kuskure. So inda kuskuren yake shine wato ya zanto ya alakanta maganar manzan Allah da aka ce cewa manzan Allah an haife shi da kaza, kuma ya ce ai hatta ayan arna ma ana haihu su da kaza. To wannan shine kuskuren gaskiya, wannan kuskure ne. Ba za ka alakanta in dai magana ta manzan Allah ta zo ba ka fita ka shigo da wani mutum a ciki ko ka shigo da wanda wasu abin nan a wani guri, a wani gurin ba daidai ba ne. Duk da cewa abu bai tabbata ba, of course abin babu shi, ka zo ka ce an haifi manzan Allah da kaza, wannan ba haka ba ne, ba haka ba ne. Akwai lokacin da wani mutum ya zo makarantar Imam Malik, da ya zo makarantar Imam Malik sai ya zamto ana yin magana a kansa cewa yana kiwo, har ana ma dan zargin abin, ana irin faɗar maganar dan a bata masa rai. Mutum da ke kiwon dabbobi sai ce to ai manzo Allah ma yayi kiwon dabbobi. Yana faɗa kan Imam Malik ya ce wannan abin da ka faɗa saban Allah ne, kuma sai an maka ladabi a kansa. Dan me an maka magana ka cewa annabi ma yayi wannan? Wato rashin girmama manzon Allah ne wannan. So ba daidai ba ne ya zanto cewa a faɗi magana kuma ka ce ai manzon Allah ma kaza. To duk da ce amma shi wannan manzon sallama yayi kiwon, so shi kuma sai yake ganin ai inda yayi kiwo ai manzon Allah ma yayi kiwo. Aka ce wannan abin laifi ne babba domin akwai rashin ladabi da aka nuna ga manzon Allah sallama, ka ce ai annabi ma yayi. To amma shi wannan zancen ma babu shi, bai tabbata ba cewa manzon Allah an haife shi da wannan, ba magana ba ce, babu shi. To amma duk da haka din, domin a kare martaba ta manzon Allah, bai kamata a ce to ai ƴaƴan dabbobi ma ana haihu su da kaza ba, ko kuma ƴaƴan arna ma ana haihu su da kaza. Wannan gaskiya kuskure ne. Malamai su dan ƙoƙari su gyara wayannan abubuwa da kada ya zanto cewa atifa tana kwasar malami ya zanto yana faɗar maganganu da bacin rai. Amma dai gaskiya magana da ya faɗa shi ba lawal magana ce asalinta gaskiya ya fi su gaskiya, don wannan hadisin ba wani hadisi da ya tabbata. Idan za a ce yayi laifi shine kuskuren da yayi na yin wannan abin na anna cewa ai kaza ma ana yi, wannan kuskure ne. Kuma ina fatan kamar malam din zai janye wannan, inda na san za a zauna da shi.
Na ji wani mutum ya yi magana ya ce shi a unguwarsa an haifi yaro da kaciya.
Ƙwarai ana yi malam.
To aka ce mu'ujiza ne.
To shi ma yana da shi kenan.
Arna su in suka ga irin wannan ana haihuwa ‘ya'yansu haka, ya ce a asibiti ana haihuwa.
Suna yi. Ƙwarai kwa. Ƙwarai ana yi malam.
Za su ce to mu'ujiza annabi kuma ma ga wata
Ana yi. Akwai wani mutum zamanin manzon Allah sallama wanda ake ana gani ma dujal ne. Kafiri dai a lokacin. Duk da sha daga baya akwai musulunci, amma sahabbai ba su ma damu da musuluncin nasa ba. Suna ganin wata musulunci ba wani abu da ba ne, daga can baya ne, domin yayi kiyayya da manzon Allah sallama, an haife shi da kaciyar shi ma wannan mutum, kuma tsananin wato makiyin annabi ne fiye da ke tsammani a wancan lokacin. Har ma ƙarshe ƙarshe yake ganin, yana ganin cewa an dame shi, yake cewa yanzu ku da Allah ku ji tsoron Allah, yanzu an ce dujal ba zai shiga Madina ba, ni fa a Madina aka haife ni, kaza kaza kaza. To ya kace a ce dai kawai da wannan ne dujal ne bai mina da jajila. Na'am.
Akwai mai biyu ba, namiji mace biyu.
Eh, akwai. Eh, abin wannan din ba wato abin nan din nasa da ake cewa al'aura mai aura guda biyu ba.
Haka ne bi? Eh, akwai masu al'aura guda biyu mana. Haka ne. Amma nan ai wannan kaga sai a hankali, wannan ai an samu, wannan an samu rikita ai. Wannan an samu rikita. Wannan sai abin sai an tabbatar da wanne ne yake da ƙarfi a cikin su. Na macen da yake da ƙarfi ko da namijin ne yake da ƙarfi. In kuma yanzu sun zama mushkil ne gaba ɗaya haka suke sun san kowannensa da ƙarfinsu, to wannan haka sai a hankali sai an
Wato malam, irin matsalar da malam Lauli ya gai na magana da ke na nasiha na buɗe abu gaskiya ne malamai su kwatanta wannan don tunanin dan kamar ma shi yasa su waɗanda suka kallon an soki manzo a sallah.
Eh, haka ne.
Irin kes ɗin da ya faru Zamfara ne da muwa. Lokaci da ba su ido mai kwano yana magana akan isti'ana da istighatha.
Na.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da ya zo dan agaji na kusa gare lokacin mai gida na gwamna, sai ce dan agajin ga yanzu ya yi manzo a sallam da yana iya taimako na.
Subhanallah.
Shi kuma manzo a sallam bai iya taimako na dan misali bai da rai. So kaga irin wanga abu.
Kaga ai wannan ai sabawa da manzon Allah ne wannan.
To shi ya kawo, kaga ba dole sai ya kwatanta da dan agaji ba.
Kwarai kwa. Ai ƙwarai da gaske.
To malamai suna da wannan
Eh, ba gaskiya wannan rashin ladabi ne gaskiya. Wato duk abin da ya shafi manzon Allah ya kamata muke kiyayewa. Ko da mutumin da ya faɗi maganar akan manzon Allah din wato bai tabbata ba abin. Kada mu ce to ai suwana ma suna da kaza. Saboda kawai faɗin sunan manzon Allah din yana da darajar da ya fi ƙarfin a ce ai kaza ma. Iyakarta kawai a yi amfani da ilimi din a rusa wannan maganar. Shikenan a ce a wannan maganar taka da ka faɗa ba daidai ba ce. Domin akwai kaza da kaza da kaza da kaza. Shikenan. Yawa shi manzon Allah ga abin da ya tabbata a Qur'ani ya ce kaza, hadisi an ce kaza, ingantattu kaza kaza, shikenan. Amma kar ka ce to ai kaza ma suna da kaza, ai kaza ma suna da kaza. Wannan gaskiya yana iya bayarwa ga rashin ladabi ga manzon Allah.
To malam, wace nasiha za ka yi a san zuciya kuma da ake sawa a ɓangarorin? In wani ɓangare suka yi kuskuren su ba a magana, in wasu suka kuskure sai a yi magana.
Ai dama abin akwai abin wato wannan abin fadadadi ne. Ya kamata mutane su gane wannan abin. Dama wannan dabi da ake cewa dabi ko dabi ne, tsohon dabi ne ya daɗe. Dama shi addinin musulunci ai saboda addini na ilimi, duk inda ka samu ilimi kuma to sai ka samu challenges. Duk inda ilimi yake sai ka samu akwai wanda yake challenging wani abu. To amma su masu ilimi na gaske ba da hauka suke bin wannan abin ba. Za ga da yawa wanda suke tada kai kura da hayaniya ba su ma san waye manzon Allah ba, wallahi ba san shi ba. Kuma inda za ka bi su ba su suke yawo a gari ba suna cewa manzon Allah bai ma isa ba, wani malami ne ya isa, ba suna faɗa ba, suna faɗa.
Sai sun ce an yi hana maulidi ma sun yi.
Eh, ce in manzon Allah zai ce kaza sai mun yi kaza saboda wani ya ce kaza, to kusa ku za ku zo ku ce kuma manzon Allah za ku kare shi. Ai to za ga wani nan baka tsaya kana kallon su. Amma malamai da suke daga cikin su malamai wanda suke malamai ne na gaske, za ga ba su da wannan abin ai. Suna su malamai ne, suna da karatun su, malamai ne suna da fahimtar su, sun san wannan, sun san abin da ya kamata su yi, sun kuma sanya abin yake.
To malam, da kace wanda ya ce sama kan manzon Allah ne, kan manzon Allah ne,
Din na ji wannan shi ma na ji wannan wallahi, na ji wannan. To a ga duk wannan ai kai dai Allah ya sauke. Ni ban cika sanya to da shiga a babu ba saboda ni ba malami ba ne da ɗaya kenan. Na biyu kuma kaga abin yana da kare ta da kura da yawa. Amma ban cika san shiga irin wayannan abubuwa din ba. Wai malamin da yake cewa wai sama kan manzon Allah ne, duwatsu kuma kasusuwan manzon Allah ne, ƙasa kuma ko kafa ce?
ƙasa ƙafafun shi.
Yawwa, su kuma taurari ko su ne menene ko ido? Yawwa, su irin wayannan abubuwa din kaga ai duka wato babu abin nan, babu wannan akanta babu. Sannan akwai wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mahaifin Annabi Isa.
Haka aya ba hadisi.
ya ma bata aya.
To kaga ai kaga wannan duk to ku za ku zo ku ce an yi wa manzon Allah kaza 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 da sauransu. To dama dai tsohon zance ne gaskiya, akwai rigima tsakanin su Ahlus sunna da kuma yan bid'a. Wannan haka take, ta daɗe, kuma wallahi har duniya ta kare haka za ta yi, ba za a daina ba. Yawwa, amma abin da nake so mutane su fahimta shine duk abin da ya inganta a hadisi sahihi da abin da yake a cikin Alkur'ani, babu wani mahaluki a duniya da ya isa hana mu faɗarsa. Ba wani mahaluki, Allah bai yi shi ba wallahi. Za mu faɗi yadda abu yake, yadda karatu yake, in ya so kuma ka je yadda za ka ji. Wannan bai dame mu ba. Yawwa, amma Ba dan kana bata maka a ce wai za mu yi annabi ƙarya ba, ko kuma mai dada abin da babu shi bai dada shi a addini a ce wannan baya cikin tarbiyyar mu kwata kwata baya ciki. Abin da ya tabbata daga Allah da manzo za a faɗe shi, wannan haka za a faɗe shi yadda yake. Mu haka sunna ta koyi da mu, babu ƙarya a sunna, ba kuma a karantar da sunna domin wani ya ji daɗi, wato a karantar da abin da ba daidai ba kawai a masa ɗan ɗauraya ba zai yiwu ba. Ba a yin haka nan a addini, babu. Abin da ya zama wajibi a faɗe shi ya zama daidai, to haka za a faɗe shi daidai, domin haka Allah ya faɗe shi, haka Allah yake so a faɗa, haka yake a gurin manzon Allah, haka yake so a faɗa, haka za a faɗa. Wannan haka yake, ba wanda ya isa ya hana mu faɗar wannan maganar a duniya, babu shi, babu shi. Na'am, ƙwarai kwa, shi kadai ne, shi kadai. Duk wa'annan kaga duk wa'annan martabobi ne, darajoji ne masu yawan gaske wanda zaka iya fito da su, wanda baya buƙatar kai masa ƙarya. Manzo Allah baya buƙatar ƙarya, ƙarya ka wallahi baya buƙatar ƙarya ka. Ko da aka ce ba a kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau mu mun isa mu kare shi? Allah ya kare kayansa, ai an gama. Allah ya kare kayansa. Duk abin da zaka faɗa akan manzon Allah ƙarya kake yi, in dai ba nasa ba ne. Duk zagin da zaka yi annabi ka oho, ka je kai tayi a banza, Allah riga ya kare kayansa. Mu da ake cewa mu tsaya tsayin daka kada mu ga an taba shi, saboda mu ne. Duk wanda ya tsaya wa manzon Allah sallama saboda kansa yiwa, domin kanka kaiwa, in ma baka tsaya masa din ba, baka tsaya kayan wani abu ba, Allah ya riga kare kayansa, ya kare kayansa saboda kai ne. Ka tsaya tsayin daka domin ka ceto kanka da kanka, kuma ka barranta daga abin da ake yi cewa wani abu ba haka ba ne, ga yadda abu yake, kuma saboda na baya su gane cewa akwai wanda suke tsayawa a kai. Amma mun gana da sako-sako, kowa zai kawo magana a ce ta annabi ce, ko kawo magana, to ai shikenan addini zai lalace kenan, abin ya zama shirme kenan. Kuma saboda yanzu shi karatu ya zama kowa ma na iya zama malami ne, shi yasa babban malami zai zo yi magana sai kawai ga an zo a zauna an kari a lokaci guda, mutum ya sa kansa kyamara kawai ya zazzage malamin yadda yake so, haka kurum, haka kurum, kawai saboda malamin ba dan ɓangaren su ba ne. Oh, wannan magana akwai abun nan, akwai hadari a cikin wayannan abubuwa din gaskiya, domin shi wanda yake wakiltar Allah da manzo yana kan mumbarin karatu, to ya wakilci Allah da manzo, kada ya wakilci san zuciyarsa. Domin wakilcin Allah da manzo ne, in ka zauna a mumbarin karatu kana karantarwa, ka sani cewa Allah kake wakilta, manzon Allah kake wakilta. Kada ka ɗauta magana wadda ba ta da alaka da Allah ko manzansa. In kai wannan kai san zuciya, ko baka wakilci Allah ba, kuma Allah kama ka zai yi. In Allah ko ya kama ka, to babu bai kwatar ka. So wannan haka abu abin yake. So dangane da yin shayi kuwa, kamar da aka ce sunna ne, Annabi Ibrahim shi ya fara yin wannan shayi, kamar da aka ce, kamar da zo a hadisai da yawa suna nan cewa Annabi Ibrahim ya yi wa kansa shayi yana ɗan shekara 80. 80. Duk da cewa Annabi Ibrahim ya shekara 100 da shekara 200 a duniya. So shekara 80 na farko yi wa kansa shayi, sauran shekara 120 kuma ya rayu ba shi da, yana da wannan abin nan. Amma kuma abin da ya saba a tarihi shine cewa wato tarihi ne saboda wani abu ne wanda ba lallai ya zanto cewa an hararo shi da gaggawa ba, domin lokacin da aka haifi manzon Allah sallama ba komai za a iya hararowa a ɗauko shi ba, a iya nakaltowa ba, kamar da aka haifar duk yara a wannan zamanin. An haifi yara da kamar kowane zamani sai mutum ya girma sannan ake iya tuno wasu abubuwa a da. So an haifi manzon sallama, kakansa ya ɗauko shi ya kawo shi abin nan Ka'aba, ya zaga ayyuwa da sauransu. Daga baya ranar kwana na bakwai suka ce an yi masa shayi kamar da ake wa kowane yaro da ya Larabawa shayi, domin shine abin da aka gada daga Annabi Ibrahim. Su kuma yayan Annabi Ibrahim ne Larabawa. So duk wanda yake a jerin wannan gwanan ya jerin gwanan wannan yayan Annabi Ibrahim din ya san ana yin wannan shayin. So shi ma aka yi masa wannan shayin a kwana na bakwai, kuma aka sanya sa kuma wasan mako Muhammadan, ya sanya mashi suna Muhammad. Wannan shine abin da yake abin da ya tabbata kusan ya fi wancan abubuwan ƙarfi, cewa an yi masa shayi kamar da ake wa kowa shayi. Duk cewa hadithin Anas yana nuna cewa ni ba wanda ya ga tsiraici na, haka Allah ya yi ni ma daga tsiraici na, haka aka haife ni da shayi na da komai. Amma na hadithin duk babu wanda ya inganta a cikin su gaskiya, babu wani abu da ya inganta a cikin wani hadisi. Ba daidai ba ne ka ɗauko abin da bai inganta ba ka kawo kafa hujja da shi, alhali akwai abin da yake bai inganci a cikin wannan abin nan. Sannan kuma ba kuma abu ne na da'a ba ka lalubo wani abu can ka zo ka dora wa annabi wai dan ka girmama shi. A'a, ka bar shi a girmansa da yake na annabi ma kaɗai ya ishe shi, ka bar shi haka.
Allah ne ya bar shi a kayan. A yo, mu muke ganin wannan abun. Misali, mu muke ganin cewa mu yanzu a wannan rayuwar tamu, girma a gurinmu shine ya zanto kana da abu kaza, kana da abu kaza. Mu shine girma a gurinmu ba? Gidanka da carpet ko menene da abin nan, motarka, abin hawanka kaza, abin a wancan zamanin su kuma babu wayannan abubuwa din. Kuma shi manzo Allah sallama mutum ne wanda ba ma duniyar bata dame shi ba, ba ruwansa da ita. Kwanciya yake a ƙasa inda ba za ka iya kwantawa ba kai. Ni da kai nan muna talakawa nan namu gashi nan ido kuri-kuri a bubushe, amma ba za mu iya kwanciya a ƙasa ba saboda muna ganin cewa mun fi ƙarfin mu kwanta a ƙasa, sai dai mun sa wata ita ma ko mun sa dan wani abu dan laushi laushi. To shi ƙasa yake kwanciya, kaga tsakuwa tana makale masa a jikinsa. Har wasu sahabbai suna cewa mu samu maka wuta'an mana, abin nan abin da zai dan tare ka ya dan shiga tsakaninka da wani abu saboda kada. Yace ina ni ina duniya kuma wa mali wale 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 duniya, ni da nake tsakanin da ka san matafi akan hanya ya zai huta ƙashin itaciya kawai yayi gaba. To wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi duniya ba wata ya bace a gurinsa. Wannan annabtar akrabu kalla ita ce komai. Wannan aiken da aka yi masa shine komai. Duk abin da ka sani yana ƙarƙashin wannan annabtar da aiken da aka yi masa. Duk girma yana nan gurin, sai abin da ya biyo baya duk shi zaka ta karanta saboda wannan girman. Wannan shine asali. Allah ya zaɓe shi ya bashi annabta, an gama. Amma mu sani malamai suna kuskure, wannan wajibi ne mu gane wannan. Malami yana kuskure, kar mu ɗauka cewa malami, don malami ɗan adam ne, zai yi kuskure. Idan ya kuskure ya kamata mu yi masa adalci a gurin yin magana. Yawa mai malami, mun ga malaman nan adalci, wato irrespective of the clan he belongs, dan ɗariƙa ne, dan ina ne, in dai za ka yi masa adalci, ka saurari karatunsa sosai yadda yake, in yi kuskure ka kadarca wannan abin kuskure ne, amma kada ka zage shi, kada kuma ka ci mutuncinsa. Shikenan, abin da ya faɗa na alheri Allah Ubangiji ya bashi lada, mu kuma Allah ya amfana da mu.
Kuma da yawan malaman wasu ba haka suke nufi, canza masa.
Da akwai bara, akwai ai sau da yawa da ba za ka yi magana sai ce wane ya ce kaza, duk ba ka suke cewa ba, wane ya ce kaza. Wato mu shi wani abin ne wato a dagalgale yake ne, shi yasa wancan abin na Kano a dagalgale yake, saboda su yayin can yan wani ɓangare suna so lalle saboda an daure Abdul Jabbar, suna so lalle sai an daura wani ma daga nan ɓangaren. Shi yasa suke ta iza wutar cewa su ba sai an kai shi, ai shi ba abu, ai shi ba irin wannan abin ya faɗa, amma ba ɗaya ba ne. Shi Abdul Jabbar yana faɗar abubuwa, an ce kaza, hadisin kaza na Bukhari mai namba kaza ya ce kaza kaza, sai a ce to ga Bukhari buɗo, ga ina gurin babu. Haka yake cewa shi ga kaza kaza, hadisi namba kaza a Muslim ya ce annabi kaza kaza kaza, a ce ga Muslim nuna mana gurin, bai nuna ba. You know, shi ko wannan ya ce dukkanin abin da ya zo na cewa an haifi annabi sallama kaza kaza babu wanda ya inganta. Kuma ba shi ya fara faɗa wannan magana cewa ai wasu mutane ma ana haifar su da abu na wala wala wala, ba shi ya fara faɗa ba. Ibn al-Jawzi ya faɗa. Ibn al-Jawzi ya faɗa cewa yayi babu wani abu da ya inganta akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi da shayi da kuma yankakken cibiya. Sai ce kuma wannan baya cikin khasa'is nasa, but laysa hadha min khasa'isi sallallahu alaihi wasallama, baya cikin khususiyarsa a ce an haife shi da yankakken abin nan da wato da shayi da kuma yankakken cibiya. Sai ce wa inna kathira minan nas, da yawa daga cikin mutane ma ana haihuwa su da irin wannan. To kaga ba malamin ya fara faɗa ba kenan. Amma dai wannan magana in aka ce wato shi wannan malamin yana bayani ne akan kar ku ɗauko cewa wannan abin wani abu ne baya ciki, abin da ya kallon sa a matsayin mu'jiza baya ciki. Ita mu'jiza annabi ake ba kowa. Yau ba za annabi ya maka tarayya da kai dan kwama cala ya tarayya da kai a abubuwan da yake da shi. Ha, wannan ba zai wannan ba. Annabi ba tsaf yake. Wannan shine bayanin gaskiya. Wallahu ta'ala alam. Kuma an sanya kwamiti ya zo ya duba, da fatan wani kwamitin zai yi aikin tsakaninsa da Allah kuma ya adalci, a ba malamin dama ya fitar da abubuwan da zai fitar, abin da aka gano na kuskure kuma a yi masa faɗa a jakunansa. Kowane malami yana kuskure, kowa da kasai dan adam, kullu bani adama khata'un, kowa yana kuskure. Haka manzo Allah ya ce, amma wa khairul khata'ina tawwabun, wanda yake mafi alkhairi a cikin masu kuskure shine wanda idan yayi zai tuba. So Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama idan mun yi kuskure mu tuba, Allah kuma ya karɓa mana.
An cire karatu.
Eh?
An cire.
An ce hawa dai lokacin yayi?
Yanzu a kira.
To shikenan. A haba ko ne ban ne bayan akan babu tayammum ko babu tayammumi.
Yawwa, babi da yake magana akan taimama. Taimama, idan aka ce wato tayammum a larabci shine wato na yi niyyar yin abu kaza. Wato bilugal arabiya idan ka ce tayammamtu kaza, wato ai qasadtu kaza, na yi niyya ko na yi nufi na yi kaza. Amma a istilahi malaman fiqh suna cewa taimama shine yin amfani da ƙasa a shafa a wani guri domin ya baka damar yin sallah yayin da kake da wani abu da yake hana ka yin sallah. Idan kana da janaba ko kana da haila ko abin da zai hana ka taɓa ruwa ka yi alwala ko ka yi wanka sannan ka yi alwala, to wato abin da ba dai alwala dai, saboda haka sai ka yi taimama ka yi wannan sallar a daidai wannan lokacin, kuma ka yi gaggawa ka samu ruwa wanda za ka yi amfani da shi domin a sallolin gaba. Wannan shi ake cewa a tayammu. Sannan taimama ta sauka ne domin a samu sauƙi a gurin al'umma, sauƙi na yin ibada, don mu gane cewa wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya mana wato kunci ko tsanani ko takura a cikin addini ba. Wato duk inda idza daqa al'amr ittasa wa idza tasa daq, wato idan al'amari yayi tsanani to sai kuma ya sauƙi, inna ma'al usri yusra. Duk inda ka samu tsanani to ko ba sauƙi, in ba za ka yi abu ba ko ma abin da za ka iya yi. Shi sa manzo Allah yake cewa idan za ka yi sallah ka yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka yi sallah a tsaye a jingine, in ba za ka iya ba zauna, in ba za ka iya ba zauna ka jingina ko to wannan su ne. In ma za ka iya ba ka kwanta ka dinga yin alamar sujada da ruku'u haka, in ma ba zai ba ka dinga da idan kana dan kifta da idan kai da sujada da abu da in idan ma ba zai kifta ba yi a zuci, na yi sujada, na yi ruku'u, na yi karatun Qur'ani, na yi sallama, in dai da hankalinka. Har rashin lafiya mana yi, ba wai bacci ba karama kalla, a'a, har rashin lafiya nake magana. Eh, in mutum ba yadda zai yi. Eh.
Idan kamar zafin ciwo ya hana mutum yin sallah har Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya za
Zafin ciwo kamar yaya? Ba shi bai da hankali, hankali ya gushe.
Baya cikin.
A mutumin da ba cikin hankalinsa ai ba magana wannan.
Saboda zafin ciwo.
Eh, ba magana. Akwai wanda suke shiga abin nan koma, kuma suna daɗaya a koma. To wannan haka ai babu hankali, ai hankalin babu, to ai Allah ba zai kama shi da wannan ba, Allah ya tsare. Amma mutum da hankalinsa yana ji yana ganewa ne yana kaza, to wajibi ne sai ya yi sallah, ko da a kwance yake, ko da ba wani abu da yake motsawa, inda yana iya ganewa, ya san la'asar ta, ya san magariba ta yi, to ya sallarsa haka.
Malam, idan hakan ya kasance bai yi ba har ya zo ya rasu, za a iya rama masa wannan sallolin kwanakin ko?
Kai. A'a. To, ka sani ba na san tambaya, wallahi ba na san tambaya, tambaya azaba take min wallahi.
Ai haƙuri malam.
Eh, ai tambaya ta kace mai zafi ce. A kai.
Hakan yakan iya kasance.
Eh, na yadda da kai, na yadda da kai, amma dan Allah ka taimaka min wannan tambaya ka daga ban kafa. Ai a bannan tambayar nan haka nan. Ita dai ita sallah mutum zai yi ta, in bai yi ba kuma to shi za a kama. Ni ban taba ganin inda aka ce za a rama mutum sallah ba, ban taba gani ba, shi yasa. Eh, amma kamar azumi ana rama wa mutum wannan, domin kamar bashi ne, na ko bashi ko hajji irin wannan duka. Amma ita sallah saboda ita ai wato ita ce asali, yanzu za ka yi ta ka yi wannan saboda ai an ba da damar maki ne ai. In ba za ka iya ba ka yi kaza, in dai da hankalinka, dan me za ka iya sallar? Tunda an ce ma a kowane yanayi ma ka yi, ko da ba za ka iya kaza ba, kawai ka kaddara a ranka cewa yanzu na yi sujada, saboda wuyan ba zai lankwasa ba, ka karere. Misali akwai wanda yake karerewa ya ko wuyan ya karye, hannun ya karye, kafafuwan sun karye, bayan ya balle, amma hankalinsa yana nan garau, yana isa ga shakar sindindin ba iya kawo ba, idan sai dai idan kila idan ya idan haka nan ya abu nan, kila wannan ma ya bugu ba wani kuma idan shi ma, amma da hankalinsa yana jin mutane a wane ne sannu, to ya sallar haka. Ko aka ce sallar haka, bari baka ji wani abu. Mutane a wannan yanayin sun fi koma ga Allah, ba su kasa ba kasafai suke kin yin sallah ba, saboda suna wani yanayi. Ya za ka irin wannan ba ka samu wannan abu a gurin su. Ya sai dai dan dagaji wannan zan sallah ba da musu ta yi ba.
Yana koma in ya dawo.
Eh, sai ya ci gaba da sallarsa.
Zai rama wancan.
Ya rama su, zai rama su. Sai ya yi da wasu wani malami a Malkiya yake cewa ya dinga yin sallah biyu biyu a kowane lokaci. In azhar ta zo sai ya biyu, la'asar ta zo ya biyu, magriba ta zo ya biyu, shayi ta zo ya biyu, har ya gama. Sai dai inda shekaru ne, akwai da shiga shekaru ai, ko yana hauka, mutum ya shiga hauka, haka kawai a mutum asiri, kamar da masu asiri suke yi, sai mutum asiri lokaci guda farar ka gafara tsince tsince, kana ganin abu kamar wasa sai ga ya shiga daji. To kuma ba zai dawo ba sai bayan shekaru. Akwai wanda ya fada cikin musiba a Maiduguri, ake cewa wannan ruwan da aka yi na Maiduguri nan, wai shi ya tono sai ga ya warke, ya daɗe yana hauka. To idan wannan kawai sai ya ɗora daga nan kawai zai fara sallar ya ce kawai ya zai shekara nawa ya sani, sai ya kama sallarsa kawai. Wallahu a'lam. Na'am. To
Lokacin al'ada ne ya canja wa mace.
kai fa tambaye ka zafi gare ta, na kula. Eh, ina jin ka.
A baya suka ke kamar kwana 4 zuwa 5.
Eh.
Sai kuma ya zo yake zuwa mata kwana ɗaya kawai sai ya. To shin da ya ɗauki na kwana ɗayan nan kawai za ta yi tsarki ko kuma za ta jinkirta zuwa kwanakin da yake mata na baya 4, 5 ɗin nan kafin zuwa?
Me akwai dalilin da yasa ya ɗauke?
Eh, kawai dai haka kawai.
A kai ne baka sani ba. Akwai abin da yasa yake canzawa. Suna da dalili. Wasu lokuta suna samun a jikin yana samun wani abu da yake canzawa. Suna da shi sa ake tambaye su mafi yawa. Shi ɗaukewar jinin haila na mace, shi sa aka ce sai ta ga abubuwa. Wato na farko shi ne ɗaukewar jinin. Idan jinin ya ɗauke, to akwai wani abu da yake biyo bayan jinin, shi ne ake ce masa ta ƙasa. Wato ƙasa wani abu ne mai kama da majina haka, za ka shi na biyowa bayan haila ɗin. To in ta ga wannan alamu ne na cewa ta samu tsarki. Sai kuma jifu shi ne ɗaukewar wannan abin, wato ya zama ba wai bushewar wani, mana jifu shi ne jinin ya zama
Malam Bahaushe aka wa mutane.
Ba
Da mazan da ma sai dai abin da Allah.
So za a ga shi jinin haila an san shi, kamar yadda jinin istihada ma an san shi. So idan istihada ne za ta ga cewa normal jini ne irin na jikinta. In kuma haila ne za ta gan shi da wata kala daban. Eh, to amma dai a samu dattijai mata, a samu dattijai mata, dattijai sai ta ringa koya ma wa'annan yaran, dan su suka fi sanin wannan abu. Shine fi daidai. Wani lokaci malami
Ya ɗauke za ta yi tsarki ta sallan, in ya dawo sai ta sake ajiyewa inda yana da mata wasa.
A idan wannan abun ne sai ta tsaya iya kwanakin da take yi din. In yana daukewa ne ya zo sau ɗaya sai ya ɗauke, daga baya kuma sai ta ga ya ƙara zuwa kuma, to sai ta kaddara kwanaki nawa take yi kawai. Kwanakin da take yi idan a cikinsu ne yake wani tsalle-tsallen, to yana nan har sai kwanakin sun ƙare. In sun ƙare shi kenan kuma za ta ga babu, to shi kenan yana nan kenan. Shi ne shi ɗin ne dai a wa'annan 'yan kwanakin, wato ba raguwa ya koma kwana ɗaya ba, kwanakin da nata suna nan haka yake. Wato tana kwana 5 sai zo a kwanan farko bai ƙara zuwa ba sai a kwana na uku ya daddago duk sai ya ƙi, sai can kwana na huɗu kuma sai ya ɗigo ila, to yana nan dai a wannan kwanakin ɗin yana nan, kar ta sallah a wannan kwanakin, ma'ana ya bi ɗin can.
Wannan ya maganar sifar kai wajen tsarkin?
Malamai sun yi saɓani, malamai sun yi saɓani, ba sai an tsefe kai ba a gurin wannan, amma wasu na ganin a tsefe kai. Eh, kamar suna ganin cewa wankan janaba za ta zuba ruwa a kanta ta wanke, amma wankan haila sai ta tsefe gashin sannan ta wanke shi. Wasu suna ganin a in dai ta wanke din cikin nan babu komai zai wanku. Wala ayi hali.
Ko rikicin da ake yanzu ga abu da shi kamata a ce ana yi. Har yanzu mutane ba su iya arwala ba, ba su iya tsarki ba, ba su san farilla arwala, ba su san komai ba.
Duka. Eh. Ai a kan kala duniya muka.
Malaman followers in wanke ɓaci wanke wanke ɓaci.
Shikenan, shi muke
Yanzu nan a rai masallacin ga a ce farilla arwala ko dai bai ta ba wannan ba za a kawo. Shi kuma shi addinin.
Allah.
Kuma rigima ɗaya ma na a gaba.
Allah rufa mana asiri. Na makaram kallah. Eh kai, yo kai malami ne zai wuce ba za ka yi mun kana aran ma.
Wani tsohon misali wanda ya kusa
100?
Ba a san ko shi bai san hayyacin kansa ba. Me hukuncin sallah a kansa? Maybe wasu lokaci yana ɗan dawowa ya farfaɗo.
A bashi a yanda yake.
Ba sai sallah.
A'a, a bashi a yanda yake. Abban mu kafin ya rasu, Allah masa rahama, kafin ya rasu lokaci kawai sai yana zaune sai ya ce kai, la'asar ta yi. A ce masa ai yanzu ƙarfe 10. Ce a ƙarfe 10 ina, bayan na yi azhar tun ɗazu, ko bai fai azhar ɗin ba, ai na yi azhar ɗazu, ni kuma ruwa ne, to ku bashi. Haka saka suke yi. Amma kana sai ce kai magariba ta yi, ko ce asuba ta yi, ana yamma da sai ce shi yanzu asuba shi dole asuba zai yi. A ƙwace haka suke, ka ba su su sallar su hakan. Wani lokaci suna da wannan dattijai, suna da wannan abin in idan suka ruɗe kuma ga rashin lafiya, to za ga ba sa son su ga sun daɗe kan lokacin sallah ya wuce, suna jin tsoro tunda ba za su ga masallaci ba, sai su dai ga nan sallah a lokaci kaza, ko kuma ya ce maka a yayi, ai ta rigima da shi nan, ku dai riga magana da cewa akwai sallah, za mu tafi sallah, to za ga zai dan motsa yayi, eh, zai dan motsa yayi, ko a sa shi a ce Ibrahim ka alala kai sallah. Ai dabara ake musu, ai su ba a matsanta musu. In ka ce za ka yi da ƙarfi to wala ba za su yi ba, eh, ba za su yi ba. Amma ka bi su a lallaba su ake, lallaba su ake yi. Shine ai wannan a lallaba su, wala taqul lahum ma'ufin nan, a lallaba su, a lallaba su. Abinda suke so su yi, a ce kaza, a ce kaza, ana yawan maimaitawa, za su ga su yi insha Allah.
Shirar da masu ganin kamar su.
Amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ko ka ba mu ikon rusa ta da kuma guje mata. Allah, ka tabbatar da mu akan wannan addini naka. Allah, kar ka bari mu zame, mu lalace, mu bata. Allah, da wanda zai raba mu da kai, Allah kar ka bari ya karaso gurin mu. Ya Allah, ka tabbatar da daga mu akan wannan addini, akan bin sunnar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah, ka ba mu ikon wato girmama malamai duk inda suke. Allah, ka ba mu ikon girmama su. Allah, ka hana bakin mu zagin su. Allah, ka hana bakin mu ci musu mutunci, kowane irin malamai ne. Rabbana atina fid dunya.